Littafin Zaɓin Wa Zan Bi, kashi na 19. Ko da suka gama magana da ita a waya, Kaka ƙwaƙƙwaran motsi yayi da kujeran da yake kai. Juya yayi gefe da gefensa kamar mai neman wani abu. Car keys ɗinsa ya zara haɗe da ficewa ofis ɗin. Haka ya fice a hotel, amma gaba ɗaya tare baya cikin cikakkiyar nutsuwarsa. Direct gida ya nufa. Da zuwansa ya yi gurin Mom yana jera mata tambayoyi game da zuwa gidan su Unaisa da Abu suka yi. Faɗa masa tayi bata san komai ba game da zancen. Ita ma Abu nasu bai sanar mata da komai ba, sai dai ko ya jira dawowarsa ya ji ta bakinsa. Zama jiran nasu ya shiga duk bayan wucewar sa'a sai ya duba agogo da ke ɗaure jikin hannunsa da tunanin har yanzu wani tsawon lokaci Abu zai kai bai dawo ba, yayin da gaba ɗaya yinin ranar ya masa tsawo ta wani gefen. Shigowar Abu gidan ta sa Abbas sauke nannauyan ajiyar zuciya, don kuwa dama shi kam ɓangarensa babu abun da yake da muradin ji da ya wuce jin yadda aka haihu a ragaya haka. Duk abin da za a yi shi fatansa da muradinsa bai wuce ya ji kyakkyawan sakamako ba daga bakin mahaifin nasa. Ko barin Abu ya huta bai yi ba, ya shiga bin sa man to man gaba ɗaya. Duk yanda ya kalle shi zai fahimci damuwar da yake tattare da shi ta rashin wadatacciyar nutsuwa. Shi da kansa Abban nasa ya fahimci haka. Da haka ko da ya ga yana masa bini-bini bai wani damu ba, tambayarsa Abu yayi ko akwai abin da yake faruwa ne. Take kuwa ya miƙa masa buƙatarsa son su yi magana. Umarni ya magana ya bashi. Ya shiga faɗin, "To Malam Abbas, ina sauraron ka, wace magana ce kake da?" Sai da yayi jin sannan ya iya faɗin, "Abu, dama game da zuwa da kuka yi gidan su yarinyar da na faɗa maka, to kuma dai tunda kuka yaro baka ce min komai ba. Na kuma yau ta kira tana shaida min cewa wai an kai lefenta, wanda ni ko kaɗan bani da masaniya game da haka. Shin Abu, ko wani abu ne da ya danganci a ce za ku bani surprise, ko kuwa dai abu da abun yake?" Shiru Abun nasa yana kallon da tunanin abun da ya faru. Zuwan da suka yi gidan da Abbas ɗin yake magana yanzu, tunda ya fara magana har ya kai ƙarshe Abu bai ko kalle sa ba. Bai bar kallon sa ba. Dogon numfashi ya sauke kafin ya kira sunansa. Jin yanayin kiran kaɗai ya isa ya sa kansa abun da zai biyo baya, babu zancen a ce da gangan ko wasa ake yin sa. Bai iya ɗagowa ya kalli mahaifin nasa ba, kawai dai ya sunkuyar da kansa ƙasa yana kuma sauraron sa ya ji abin da zai biyo. "Abbas, babban abin da zan fara faɗa maka shine na ce da kai ka yi haƙuri. Duk abin da kaga bawa ya same shi, dama can Allah ya ƙaddara sa ne. Haka zalika duk kaga ya rasa, shi ma ƙaddara ce daga Allah, amma kar wani abu ya same ka ka ƙi gode wa Allah. Komai da kake gani nufinsa ne. Idan ya yi mana baiwa akan wani abu, ya cancanta mu yi masa godiya. Haka zalika idan muka rasa, shi ma ya in muka rasa mu mai godiya. Shi yasa ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana wasicci kan idan abubuwa biyu suka samu bawa, ma'ana na farin ciki da akasin, sai ya ce mu gode wa Allah, domin dukkan su baiwarsa ce gare mu. Shi yasa ma ya hore mu da faɗin a duk lokacin da muke cikin farin ciki mu ce alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Haka zalika idan kishiyarsa ya same mu sai mu ce alhamdulillahi ala kulli hal. Tabbas a matsayin mu na musulmi wajibi ne mu karɓi dukkan ƙaddarar da ta same mu a kuma duk lokacin da take ta zo mana. Fatan Allah ya sa hakan ya zama mafi alkhairi gare ka da mu baki ɗaya." Kasa fahimtar inda nasihar Abu ta dosa Abbas yayi. Idanunsa sun ƙanƙance yayin da ƙwaƙwalwarsa ta tafi yajin aiki na wucin gadi. Sallamarsa Abu yayi, amma ina ko motsi ya kasa wajen. Totally shi bai ma ganewa ba. Ɗagowa ya kalli Abu kamar zai magana kuma ya sake sunkuyar da kansa. Ya jima cikin halin taraddadi. Me maganar Abu take nufi ne? Ganin zai azabtar da kansa kan lalle sai ya fahimtar da kansa abin da maganar ta ƙunsa ya sa shi ƙarfin halin magana. "Dan Allah ka sanar min yadda kuka yi da daɗin nata. Kasa gane me kake nufi da maganar da kai ne, please Abu." Ƙarfin halin amsa masa Abun yayi da kafin ya zare glass da ke sanye a idanunsa. Yana kallon ɗan nasa ido cikin ido, shi ko ya shiga faɗin, "Kamar yadda ka sani, a kwanaki 17 da suka gabata mun je gidan Alhaji Abdullahi da niyyar nema maka aure kamar yadda ka buƙata." Kai ya girgiza Abu nasa, "To haƙiƙanin gaskiya maganar da muka yi da shi na fahimce shi, kuma ko kaɗan abin da ya yi bai yi da son rai ba, yayi ne don ya ba wa ‘yarsa kariya daga faɗawa cikin masifun wannan zamani. Amma abin da nake son ka sani shine ya sanar da mu kan cewa ya riga ya yi wa ‘yarsa mijin aure tun kafin zuwan mu. Abun da dai baran daina baka shawara a kansa ba shine kar ka fasa addu'a. Komai yayi farko, ƙarshen sa dole zai zo wata rana. Idan ka ga baka samu wannan a matsayin mata ba, haka.
Dama Allah ya kaddara muku kai da ita ba za ku kasance tare ba. Tunda Abu ya fara magana ya soma daina ganewa sosai. Yana zaune a gaban Abu amma jiri yake ji haka, kwata-kwata ma baya ko fahimtar me Abu yake faɗa masa. Tunda ya ji mummunan saƙon cewa an mata miji, miƙewa kawai yayi ba tare da ko ya iya wa mahaifiyarsa nasa sallama ba. Ya nufi hanyar fita, da ƙyar yake iya ɗaga ƙafarsa saboda damuwa ta rufa masa. Yana shiga sai ɗinsa ya baje saman kan kujera, yayin da zuciyarsa masa nauyi, haka yake jin tana masa wani irin nauyi. Haka yake ji tana masa wani irin ƙaiƙayi. Idanunsa ko sun soye haɗe da canza launi. Kansa ya tallafe da hannayensa biyu. Babban tashin hankalin a gare shi shine ta yadda zai iya juran rashin ta a tare da shi. Tunanin yadda suka fara ganin alaƙar gina alaƙar su yake da yadda suke tsara za su yi rayuwa. Wani lokacin har mafarkin suna tare yake. Ashe duk wannan ba gaskiya ba ne, shirin zuciya ne da ta ɗora shi a kai. Ko kaɗan bai yi tsammanin ƙarshen alaƙar su haka zai zo. Da tun farko ya masa tanadi na musamman. Juyi yayi ya koma side ɗinsa na dama, yana cigaba da tunanin moment ɗinsu da lokacin da suka ɓata tare da dariyarta, shagwaɓarta, tafiyarta, kyau, uwa uba kuma iya maganarta. Yanzu duk wani abubuwan wa waninsa za ta koma yin su. Shin me yasa rayuwa za ta masa irin wannan juyin wainar lokaci guda da kifar da shi a baibai? Me yasa tun farko Abu bai sanar da shi ba, ya ƙyale shi yana fama da cigaba da dakon abun da bare fishe shi ba? Haka ya ɓata tsayin wannan daren ba tare da ko iya runtsawa ba. A ɓangaren Unesa kuwa, tun bayan da suka gama waya da shi ya bar ta akan cewa zai kira ta, haka tayi ta jiran kiransa amma shiru. Ko da ta ga dare yana sake ta yi ta kiransa amma shiru ba ɗauka ba, haka ta haƙura ta kwanta bayan ta gama jera masa ruwan miss call, tana zaman jiran nasa ne bacci ɓarawo ya sace ta. Sai can cikin dare ta farka lokacin wajen ƙarfe 12 da kwata. Ƙarfe 2:15, har ta yi niyyar kiransa sai kuma ta fasa, kasancewar ta yi tunanin wataƙila a lokacin ma ko yana bacci, kar ta katse masa baccinsa. Ta bari har zuwa wayar gari ta ji yadda ake ciki. Ko breakfast bata jira ta yi ba ta shiga kiransa, amma abun da ya fi damunta ya kuma sa tunanin shine inda ake ƙin ɗaukar kiranta. Shawarar zuciyar ta kawai ta bi ta, ta shiga shirin tafiya gidan su Fadila. Ta san a can ne kaɗai za ta samu amsoshin tambayoyin da take nema. Sai da ta gama shirin ta tsaf ta fito wajen ƙarfe 9 saura 'yan mintuna. A tsaitsaye ta yi breakfast sannan ta koma ɗaki ta sake kintsa. Fitowa ta yi ta shiga ɗaki, Ummi ta sanar mata da za ta je ta duba Fadila, ba ta jin daɗi. An sa mata ta yi da ta ba ta saƙo, ita ma tana duba ta ta kuma yi mata sannu, amma ta yi amsa ta ta fice bayan ta sanar ma da waye direba a daidai ko direba. Daga nan suka ɗauki hanya sai unguwar Hausawa, zuciyarta cike da tunani iri-iri na dalilin da ya sa shi ƙin kiranta har wannan lokacin bayan uban miss call ɗin da ta jera masa daga jiya zuwa yau da safe kafin da ta fito da suka ta sama 30. A haka suka isa gidan nasu. Da sanyin jiki ta fito haɗe da yi wannan a daidai jawabin zai iya tafiya, idan ta tashi da za ta kira shi. Zuwa yayi bayan ya mata godiya kama hanyar ta koma gida, ita kuma ta san ma hanyar da za ta sada ta da side ɗinsa. Ƙofar ta duka, alamun a kulle take, amma kuma ba ta jin yau ya fita don ta riga da ta ga motarsa tun a parking space. Kenan hakan na nufin akwai wani abun da ke faruwa ko me? Gabanta yayi mummunan faɗuwa tana da irin yadda ta yi ta kiransa ba ɗauka ba, har ta juya ta nufi cikin gida ta jiyo alamun kamar da mutum a gurin. Juyowa ta ta koma da sauri tana murɗe handle ɗin ƙofar haɗe da tura ta da ƙarfi. Jin yadda aka buɗe ƙofar ya sa shi ɗagowa yana kallon wajen. Ƙura mata ido yayi da tunanin anya ko ita ce da gaske ko kuwa dai gizon da idonsa yayi ta yi masa ne tun daga daren jiya har wayewar gari. A hankali cikin nutsuwa ta shiga matsawa gabansa ba tare da ta iya furta komai ba. Ta zauna a ƙasa, idanunta cikin nasa. Yanda ya mata haƙuri da ido yana kallon ta yasa ya so bata tsoro. Babu wanda ya magana cikin su sai ita da ta yi ƙarfin halin yi masa tafi a kusa da idanunsa. Dawowa yayi duniyarsa yana sake kallon ta son tabbatar wa kansa ita ce ko kuwa dai har yanzu gizo ne. Hannunsa ya sa ya riƙo nata haɗe da raɓa ta da jikinsa yana bata kyakkyawar runguma. A tare suka saki zuciya ajiyar zuciya duk da yanayin da suka ji ya shigi sassan jikinsu. A hankali kuma ya ɗago fuskarta yana kallo. "Maiman, lafiya kake min irin wannan kallon wai? Na ga tun da na zo ka kasa cewa komai fa. Me yake faruwa?" Kai ya girgiza mata cike da takaici sanar da ita abun da ke ƙasan zuciyarsa. Da sauri ya janye jikinsa daga nata ya matsa bayan da wata zuciyar ta tunzura shi akan duk wannan abun da ya faru ƙarya ne a ce bata sani ba. Wani mugun kallo mata kafin ya iya furta, "Ashe dama yaudara ta kike, ba so na kike tsakani da Allah ba."
Kamar yadda nake son ki ba? Ashe duk soyayyar da kike ikirarin kina mimin duk na bogi ne, ba gaskiya ba? Shin menene ribar ki idan kin yaudare ni? Me yasa tun farko ba za ki sanar da ni akwai wanda kike son aure ba? Sai da lokaci ƙure min na farga na gane gaskiya. Me yasa zaki nuna min soyayyar ƙarya kuma ta bogi? Kin cuce ni, kin cuci zuciyata, gangar jikina, haka kin cutar da ruhina, ke mayaudariya ce. To, macuciya kuma maha'inciya. Bai kai ƙarshe ba ta buga masa tsawa. Na sani ta fa tana kwaɗa maza mamari. Ta buga bai kai ƙarshe ba ta buga masa tsawa mai firgitarwa da ya sa shi yin shiru. Cikin ƙara jin masifa ta shiga zazzaga masa maganganu masu kaushi da kasa shi dawowa cikin nutsuwa. Akan mene zaka dinga kirana da irin waɗannan suna alhalin baka sanar da ni laifin da na aikata maka ba? Idan da a ce ka kama da laifin yaudara, ha'inci game da butulci, shine zaka kira ni da waɗannan sunan. Shin ka taɓa jin hukunta ka yanke wa mutum ba tare da sanar da shi laifinsa ba? Ko kuwa kai haka ka tarar ana yi a shari'a tsarin kundin? Shiru ya kasa magana, sai kallonta yake. Sassauta murya ta ita ma tana cigaba da faɗin, kafin ka tuhumi mutum akan abin da bai sani ba, ka fara bincika tukuna. Idan ka tabbatar ya aikata laifin, ka sanar da shi laifinsa. Ta yiwu wani ya aikata hakan ne a cikin rashin sani, ta yiwu kuma yana sane ya aikata, amma kafin ka yanke hukunci ka fara tuntuɓar mutum ka san gaskiya al'amari. Juyawa ta yi da niyyar ficewa, ya yi saurin dakatar da ita. Tsayawa ta yi cik ba tare da ta juya ba. Ƙarasowa ya kusa da ita ya tsaya, a hankali ta kalle shi, idanunsa suna cike da hawaye. Dawo mu yi magana. Babu musu ko ta juyo ta nemi guri ta zauna tana goge ƴan siraran hawayen da suka zubo mata. Da farko kasa magana ya tsaya kawai ya juya abu yake a ransa. Ka ce za mu yi magana kuma ka yi shiru baka ce komai ba har yanzu. Kallon ta ya sake yana haɗiye wani abu da ke masa ɗaci a zuciyarsa, sai da ya zauna kusa da ita sannan ya fara magana. My lady, dan Allah ina son ki faɗa min gaskiya. Kin sai dai yanda muke da juna ba mu taɓa yi wa juna ƙarya. Haka duk rintsi duk wahala mukan sanar wa junanmu gaskiya idan ta kama ko. Kai ta ɗaga masa. To ina so ki duba girman Allah da manzonsa ki sanar min gaskiya. Shin akwai wani wanda kike so bayan ni? Kai ta kira masa. A'a my lady, kada mu yi haka da ke. Magana zaki buɗe baki ki min. Wannan maganar tana da matuƙar muhimmanci ne a gare mu baki ɗaya. Buɗe bakin ki mu yi magana ta fahimta. A'a babu, ta faɗa tana kallon ta. Okay, na ji wannan. To amma shin a gida ko wani gurin kin taɓa jin labarin ga wanda yake son ki bayan ni? Nan ma dai amsar ta irin ta farko ce. Sai da ya sauke dogon ajiyar zuciya na furta, shin kin san da cewa iyayena sun je gidanku neman auren ki? Amsa dai har ila yau irin ta farko ce, wato a'a. Juya kai yayi. To a haƙiƙanin gaskiya shine Unais, iyayena sun je gidanku kimanin kwanaki 18 da suka gabata, amma labarin da suka sanar shine an riga an sa miki rana da wani. Miƙewa ta yi a razane ta dafe ƙirjinta. Me kace? Tabbas Unais, abin da kunne na wanki suka ji babu ƙarya cikin su. Iyayenki sun riga sun yanke hukuncin aurar da ke da wani na, kuma ina da tabbacin lefen da kike min maganarsa ba na kowa ba ne face naki da wancan wanda iyayenki suka zaɓa miki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akifni khairan minhu. Abinda bakinta ke maimaitawa kenan a kenan zuciyarta tuni ta yi ƙunci yayin da hawaye hanya ta kama za ta fice. A matuƙar razane saurin yana girgiza mata kai. Da Allah ka sake ni na je gida. Haba Unais, a wannan halin da kike ciki kike so na barki ki koma gida? Ki haƙuri ki shiru. Abin da nake gani ya fi mana a yanzu shine mu yi addu'a, insha Allah komai zai zo mana da sauƙi. Babu wani sauƙi da za a samu. Ko ka rabu da ni na je na faɗa musu, ni ba shine zaɓi na ba. Kai nake so kuma kai ne zaɓi na. Da kai kaɗai ne zan iya rayuwa, ba zan iya ci gaba da rayuwa ba tare da kai ba. Da Allah ka bin wannan alfarman, ka bar ni na koma gida. A'a my lady, kin san dai ko giyar wake na sha ba zan iya barin ki ki tafi cikin wannan halin ba. Ki ɗauki komai da sauƙi, insha Allah za mu yi nasara. Kifa kanta ta yi a ƙirjin suna ci gaba da rera kuka mai ban tausayi. Cikin maganar ba ta tantance abin da take faɗa ta shiga magana. Me yasa za a min haka? Me yasa tun farko ba za a tambaye ni ba kawai za a yanke min irin wannan hukunci abin? Shin ba san ina da zaɓin raina ba ne? Wannan rashin adalci ne a zaɓa min abun da ba tare da neman shawara na ba. Me yasa ni kaɗai ake wa haka? Me yasa rayuwa za ta dinga juyawa kamar da ni kamar ni kaɗai aka tsana? Saurin rufe mata baki yana girgiza mata. Kallonsa take tana cigaba da kuka. Goge mata hawaye ya shiga yana kuma bata baki akan ta yi shiru. Haka nan addu'ar dai ita ce mafita tare da su. Da ƙyar ya samu ya shawo kanta ta haƙura ta yi shiru da maganar. Lallaɓa ta yi kan ta koma gida zai san abin yi, amma ta ba shi lokaci, insha Allah zai yi tunanin abin da ya dace su yi daga ita har shi. Amsa masa ta yi. Bayan nan ya sa direba ya maida ta gida. Haka ta tafi gida cike da ƙwarin gwiwa tana kuma dakon ganin irin hukuncin da zai yanke musu kan wannan lamari. Tunda ta koma gida take ta ƙoƙarin kiransa, amma sai ƙin ɗauka yake. Haƙura ta yi daga ƙarshe da uzurin ko yana wa'adin Wani abu ne bai ga kiran nata ba. Haka ta ci gaba da uzurorin gabanta kullum, kuma tana cike da son sa ran ta ji daga gare shi bisa hukuncin da ya yanke haɗe kuma da mafitar da ya nemo musu. Ɓangaren Abbas kuwa, tun bayan da ya lallaɓa Unesa ta tafi gida yake ta faman zagaye gurin da sa ran zai iya nemo musu mafitar da ta dace. Duk wacce ya kawo ransa idan bata masa ba sai ya fasa. Haka ya shafe tsawon lokaci yana saƙa haɗe da neman amsar abu guda. Ainihin cikin gida ya nufa, zuciyarsa shi ma cike da sa ran zai samu abin da yake nema. Yanayin shigowarsa ta sa mom binsa da kallo tana masa magana, ko kaɗan shi bai ma kula da mutum a cikin falon ba. Har ya zauna tagumi ya zuma da dukkan hannayensa yana cigaba da tunanin mafita. Ganin ko kallon sashin da take bai ba ya sa ta fahimci akwai abin da ke damunsa. Cikin nuna kulawa ta shiga kiransa, amma still bai ko kallon ta ba. Sai da ta yi magana ɗan ƙarfi sannan ya ɗago, idanunsa duk sun yi kalan zuwa ja ja. Ajiyar zuciya saki, ita ma mom ɗin sai yanzu da ta ƙare masa kallo ta sake fahimtar yana cikin damuwa mai girma. Cikin tausasawa ta shiga masa nasihar duk abin da ke damunsa to miƙa shi zuwa ga Allah. Haka a duk lokacin da ya damuwa ta masa yawa to yayi addu'a, da sannu wannan addu'a za ta juyar masa da dukkan wani mummunan ƙaddara da ta tunkaro shi. Haka duk abin da zai yi ya tsarkake zuciyarsa, wannan zai sa shi ya nasara. Duk inda aka ce masa saɓon Allah da kaucewa tafarkin sunna to ya guje shi muddin yana son ganin haske a rayuwarsa. Duk abin da yake nasa ya amfani da shi komai ƙanƙantarsa, domin wannan shine mafi alkhairi a gare shi. Haka ya bar duk wani abu da ba nasa ba, muddin zai shiga gonar wani to fa lallai yana cikin masifa, da sannu kuma zai ta haɗuwa da bala'i iri-iri. Sosai nasihar ta take masa ta shige masa sosai. Shi a zuciyarsa ya sake gode Allah da ya sa tun gabanin bai aikata komai ba har Allah ya so shi da rahama, tun ma kafin ya aikata abin da yake shirin aikata har an fara gano shi. Haka ina kuma ga a ce ya aikata. Eh, lalle wannan ba komai ba ne face gugar zana, kuma lalle ne a kansa ya koma cikin hayyacinsa tun gabanin ya faɗa cikin bala'in da zai zo kansa. Fita cikin ya kasa fita. Cikin ransa yake faɗi, ya zama dole na dakatar da komai muddin ina son ganin daidai a rayuwata. Ya zame min dole na rabu da ke idan har ba so nake na faɗa cikin iyakar da Ubangiji ya ƙetare min ba. Gumin da ya yanko masa ya shiga guga yana sauke zare idanunsa, zuciyarsa sai daɗa tsoratar da shi take yayin da wani sashi na cikin ta har lokacin ya ƙi saduda. Haka sai sake hura masa wuta kawai ake kan lallai fa ya san abun yi kafin lokaci ƙure masa. Saurin miƙewa ya fita room ɗinsa ya shiga, daga nan ya kwanta yana cigaba da ƴan tunane-tunanensa. Ƙofar aka fara buɗe bayan wuce wasu ƴan mintuna ma masu ɗan dama kuma ya fito hannunsa ɗauke da jaka yana ja. Ficewa yayi ba tare da ya bari kowa ya san inda za shi ba. Numban ta ya shiga kira, duka biyu tayi ta ɗauka, babu ko sallama ya shiga faɗin, "My lady, please, kina ji na ko?" "Eh, ina jin ka." "Yauwa, abin da nake so da ke shine ki maza ki shirya, yanzu za mu bar ƙasar, gara mu yi nesa da gida, idan ya so duk lokacin da suka warware mana auren nan sai mu dawo. Amma a yanzu babu lokaci, ke dai kawai ki hanzarta tahowa mu tafi. Zan kira ki, zan jira ki fito yanzu mu wuce." Kafin ta yi magana ta ji an kashe kiran. Yana gama faɗin haka ya yanke wayar. Tsayawa ta yi tana nazarin abin da ya kamata ta fara. Shin za ta zauna ne tare da iyayenta nan da ƴan kwanaki a aura mata mutumin ba ta sani ba, ko kuma ba ta sani ba kuma ba ta son sa, ko kuwa za ta bi Abbas ne ya su gudu kamar yadda ya buƙata? Ganin tunanin zai zame mata matsala ta yi saurin jan akwati tana watsa kayanta a ciki ba tare da ta tsaya shirya ko ninkewa ba. Tana gama haɗa abin da take buƙata ta yi waje da sauri. Tun kafin ta ƙarasa fita suka ci karo da mama.